إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بارك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Alhamis, 23 ga watan Zulhijja a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 a shekara ta 2025 miladiya. A yau muke dawowa wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Kitabut Tauhid daga Masjidul Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano, tun bayan hutun azumi da muka tafi. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukan da muka yi na ibada, kurakuranmu Allah ya fi mana, magabatanmu Allah ya ji kansu da rahama, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. In ba manta ba, karatunmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen babun ma ja'a fi himayatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama himat tauhid, haka ne? Da haka za mu tashi babi na ƙarshe a cikin Kitabut Tauhid, wanda shine babun ma ja'a fi qaulillahi ta'ala wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Kuma wannan shine darasinmu na 56 kwata-kwata. Mala ya ce babun, wannan babi kenan, ma ja'a fi qaulillah, ai fi bayani ma ja'a fi qaulillah, dangane da bayanin abin da ya zo game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, da ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matawiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ubangiji mai girma da buwa ya ce wa ma qadarullaha, ba su girmama Allah ba, haqqa qadarihi, irin girman da ya cancanta a girmama shi. Allah yana magana da wa? Da waɗanda suka kafirce masa, ko dai Yahudu ko Nasara ko kafiran Ƙuraishawa ko man ala shakilatihim. Domin ka'idar shine duk wanda bai yadda da Allah ba irin yadda da Allah ya ce a yi masa, to wannan bai girmama Allah ba. Idan rashin yaddar a babin rububiyya ne, ma'ana ayyukan Allah, to kaga ya kafirce a babin rububiyya. Idan rashin yaddar a babin uluhiyya ne, ma'ana ayyukan bayi, to ya kafirce a babin uluhiyya. Idan a cikin al'asma'u was sifat ne haka. Idan kishiya ya sanya wa Allah, to bai girmama Allah girman da ya dace a girmama shi da shi ba, domin ya haɗa shi da kishiya, shi kuma Allah bai da kishiya. Da haka cewa wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, nan ana magana ne da kafirai da yawa, ba iri ɗaya ba, iri daban-daban. Wannan aya tana cikin Suratu Zumar, amma akwai makamantanta a wasu wajaje, kamar a cikin Suratul An'am Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Basu girmama Allah ba irin girmama wanda ya dace a yi masa, domin sun ce Allah bai saukar da saƙo ga wani ɗan adam ba, ma'ana bai aiko wani manzo ba. To kaga su wannan rashin girmama Allah ɗin a babun kore manzanci ne, an gane ko? To amma a nan cikin Suratu Zumar a dunkule Allah ya maganar, ya shafi kowa. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matawiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushriku wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha'a Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzuruna wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Bahaushe yakan yi kuskure wajen karanta wannan aya, tun muna yara muke ji sai a ce wa man qadara Allah haqqan qadari, ko kamar ƙalubale ne. Kaga ƙalubale aya ce a Qur'ani, qalubala qad ja'ana Nazirun. Sai Bahaushe ce ƙalubale, an gamu da matsala kenan, an gamu da ƙalubale. To akwai ayoyin da da yawa mun mai da su Hausa. Wa ma qadarullah tana daga cikinsu. Amma idan ka ji Bahaushe ya ce wa ma qadarullah, duk da ba daidai yake karanta ta ba, shi da Hausarsa yake karanta ta, wa man qadarallaha haqqa qadarihi, yana nufin abin da Allah ya kaddara ba makawa sai ya auku. To amma ita ayar kuma ba haka take nufi ba. Abin da take nufi, ba a girmama Allah ba irin girmamawar da ta dace da shi. Saboda me? Saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza. Saboda an ce masa kaza kuma bai dace a ce masa ba. Saboda an kore masa kaza kuma bai dace a kore masa ba. Ko saboda an tabbatar masa da kaza kuma bai dace a tabbatar masa ba. Domin shi Allah baka tabbatar masa sai abin da ya tabbatarwa da kansa. Ba da ƙwaƙwalwa ake gano girman Allah ba, a'a, da ilimi. Shi Allah ya faɗa, annabinsa ya faɗa, magana ta ƙare. To da wannan zaka gane ashe girmama Allah ba da hankali ake yi ba, da ilimi ake yi. Shi yasa sau da dama jahili sai ya ɗau wani abu ya jingina wa Allah, shi a ganinsa abin ya dace, domin a lissafi irin nasa, a hankali irin nasa, wannan daidai ne, amma kuma a shari'a ba daidai ba ne ba. To haka girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da hankali ake girmama annabi ba. Abin da yau ƴan ƙalaƙato, ƴan tatsine da wa'yancan tamorawa masu bin na filin mushe, su a ganin su hankali da shi za a girmama Allah ko da shi za a girmama manzo Allah. Da haka sai su ce aya kaza su ba ta yi musu ba a hankalinsu, na feshen ɗin Dawanau, sai su soke ta. Hadisi kaza bai musu ba a tunaninsu, sai su sa, sai su soke. Haba, a'a, wannan hadisin yau shekararsa dubu da ɗari kaza ana aiki da shi. Ya sahabbai suka fassara shi? Sun san shi ko ba su san shi ba? Ya malaman musulunci suka fassara shi na dukkan ɓangarori? Idan kai ka ce ba malike ne, Malikawa sun yi wa hadisai sharhi, ko ma malikiyar ka ga me aka faɗa. In ba shafi'i ne, shafi'awa sun wa hadisai sharhi, ko ma a shafi'iyar me suka faɗa. In sufi ne kai na ɗariƙar Tijjaniya, Tijjanawa sun wa hadisai sharhi, me suka faɗa? Amma kawai ka zo la aƙala wa la naƙala, ba hankali ba ilimi, kawai ka rinka sa kafa kana shure hadisan annabi, ai kai ba su ma ba a hankalinka. To ina hankalin yake a gare ka wai kai? Ina hankalin yake a gare ka? To duk wanda kaga yana haka bai girmama Allah girmamawa da ta dace da Allah ba subhanahu wataala. In yana wa annabi haka, bai girmama annabi irin girmamawa da ta dace da shi ba. Ma'ana ko da ariya wasa shi yana ganin girmama annabi yake, to ba irin wannan girmamawa ake wa annabi ba, domin annabi ba da hankali ake girmama shi ba, da shari'a ake girmama shi. Dan in ka ce da hankali ne, kai hankalinka ya girmama shi, to kafirai su ma a wajensu hankalinsu ne ya ba su kan masu yadda da shi. Kuma duk hankalinka da nasu sunansu ne hankali. To amma ba da hankalinka ko da nasu za a yi aiki ba, da me za a yi aiki? Shari'a. Shine Allah ya ce laisa bi amaniyikum wala amani ahlil kitabi. Ba magana ku za a kama ba, ba ta Yahudawa ba, a abin da Allah ya faɗa shi za a kama. Ba gurace guracen ku ba, ba gurace guracen Yahudawa ba, a'a, abin da Allah ya faɗa. Da haka mu fahimci wannan. Duk lokacin da ka ji wani abu baka fahimce shi ba a shari'a, maza tafi ka tambayi malamai. Me amfanin tambaya? Dan a sani. Fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan yau kai ka ce kai hadisi kaza bai maka ba, wani aya ma zai ɗauka ce shi ma bata yi masa ba, kuma ya sa kafa ya taka ta. Kuma daman haka ne, shine kololuwar. Idan yau kai hadisai kake wa su asalin arnan da suka fara criticizing din musulunci, su da Qur'ani suka fara. Allah ya ce a bawa namiji rabo biyu a gado, mace ɗaya, ya zalunce ta. Nan ba adalci. Su kafirai haka suke faɗa. Allah ya ce namiji ya auri mata huɗu, ita kuma mace aka ce wai sai dai ta auri namiji ɗaya, an zalunce ta, ba adalci. Da haka suka fara fa. Kuma duk wannan abin is record. Yau in ka je ka bincika a website, za ka ta ganin fassarar da Orientalist, Yahudawa mustashriqun, wanda suka shigo rigan musulunci, suka karanci musulunci ba don su musulunta ba, sai don su kunna wa musulunci wutar cikin gida, su ruɗar da ruɗaɗɗu cikin musulmai masu ƙaramin hankali, masu ƙaramin ilimi. To sai su rinka ɗago irin wannan. Da yawan mutane sun bar musulunci sakamakon irin wannan, kamar yadda yau 'yan tatsine su kuma suke wa hadisan annabi wannan.
Duk wani hadisi da kaga baka gane ba, ba matsalar hadisin bace, matsalar iliminka ne bai kai ba, matsalar kwakwalwarka ce. Je ka tambayi malamai kaga yadda za su feɗe maka shi. Irin yadda duk wata aya da kaga ta shige maka duhu, ka kasa fahimtar ta, baka gane ba, je ka tambayi malamai, za su yi maka sharhi. Mutum ya kasa fahimtar aya ko hadisi ba yau aka fara ba. Ko a zamanin sahabbai sukan ce aya kaza ta rikitar da mu, sai da muka zo manzo Allah ya mana bayani, ce ba kamar yadda kuke nufi ba ne, ga yadda Allah yake nufi. Lokacin da aya ta sauka, Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah ƙololuwar jin tsoron Allah. Sahabbai suka ce wallahi ba za mu iya ba, wannan aya ta tsoratar da mu, to ya za a yi, ya ma ka san Allah ballantana ka ji tsoronsa iyakar jin tsoro. Sai suka zo suka tambayi manzo Allah, sai ce a'a, ba yadda kuka ɗauka ba ne ba, ai ga fassarar ta nan, ittaqullaha mastada'atu, haka ake nufi. Da aya ta sauka, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin su da zalunci ba, su za su samu aminci, su ne shiryayyu. Sahabbai suka ce ayyuna lam yazlim nafsahu, yawai bai taɓa zalunci ba, in haka ne ba wanda zai sha. Suka zo suka gaya annabi, ya ce ba yadda kuke tsammani ba, ita ayat tana magana ne akan babban zalunci ba ƙarami ba. Ba ku karanta maganar bawan Allah na ƙwarai ba, shine Luqmanu, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la da haka babban zalunci ake nufi ba ƙarami ba. Manzo Allah ya saita su. To haka za ka yi ta samun ayoyi da yawa, sahabbai ma su ce ba mu gane ba, sai annabi ya ce ba yadda kuke nufi ba. Da aka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare. Suka je suka yi ta cin abinci, suka sai igiyar da baibayi suka hada fara da baka, wai yaushe bakar za ta mai da farar fara ko farar ta mai da baka baka. Har gari ya waye igiya ɗaya bata canja ɗaya ba. Suka zo suka ce annabi ga abin da Qur'ani ya faɗa, mun gwada mun kasa. Yace ba haka ake nufi ba. To in sahabbai larabawa, 'yan larabawa gaba da baya, wani abu zai kulle musu kai a Qur'ani sai annabi ya musu sharhi, sai kai yau baki ɗan duna kake ganin wai kai zaka iya fasara Qur'ani baka buƙatar wani malami. Duk ka sa malamai ka take ka shure a ƙauyen ku saboda ka shafi ranka taimaka karo, saboda maganin gargajiya yayi kasuwa. Allah ya sa mu gane. To da haka mu fahimta da kyau ya ƴan uwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba su girmama Allah ba irin girmamawar da ya cancanta a yi masa. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, alhalin ƙasa baki ɗayanta damƙar Allah ce a ranar tashin alƙiyama. Wannan ƙasar da kuke ganin ta duniya baki ɗayanta kaf, ranar tashin alƙiyama Allah zai cafe ta ya riƙe ta da hannu guda ya danƙe ta. To ashe kaga Allah ba abun wasa ba ne ba. Zatin Allah yana da girman gaske. In dai a ce duniya kaf Allah zai ɗauke ta ya riƙe ta a hannu danƙa guda cap, wannan ya nuna zatin Allah babba ne. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce was samawatu matawiyatun bi yaminihi, sama kuma gaba ɗaya Allah zai naɗe ta ya riƙe ta a hannun dama. To a ƙa'ida idan ka ji an ce dama a wajen ɗan adam to akwai me? Hagu. Domin ba dan samuwar hagu ba da ba a san dama ba, ba dan samuwar dama ba da ba a san me? Hagu ba, ba dan samuwar sama ba da ba a samu ƙasa ba, ba dan samuwar zaƙi ba da ba a san ɗaci ba, ba dan samuwar zafi ba da ba a san sanyi ba. Wa bididdiha tatabayyanu al-ashiya'u. Haka Larabawa suka ce da kishiya ake gano kishiyarta. In an tambaye ka meye sama sai ka ce kishiyar ƙasa, ka hutar. Meye dama? Kishiyar hagu, ka hutar. Meye sanyi? Kishiyar zafi, ka hutar. Meye zaƙi? Kishiyar ɗaci, ka hutar. To amma a nan a Ƙur'ani ba a cewa Allah yana da hagu ba, saboda hagu tawaya ce, ba a jingina wa Allah ita. Duk wani abu da ka sani tawaya, Allah abin tsarkakewa ne gaburan tawaya. Ɗan adam ka ce yana da dama yana da hagu, amma shi Allah sai dai ka ce yana da dama, ba ka cewa yana da hagu. Shi yasa da manzo Allah zai masa kirari ya ce alkhairu kulluhu bi yadayka washarru laysa ilayka. Alheri duka naka ne, amma sharri ba a jingina maka. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce wakilta yadayhi yaminun, shi hannun Allah duka biyun dama ake ce musu, ba a ce da su hagu. An gane ko? Wannan kenan. Daka aya sai ta ce was samawatu matawiyatun bi yaminihi, sama ba gaba ɗaya Allah zai nannaɗe ta a hannunsa na dama, shine yawma nadwi samaa Ka ɗayyi sijilli lil kutubi ko lil kitabi a wata ƙira'a, kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilina. Ubangiji ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma yushriku na gaburan duk abin da ake sanya masa na kishiyoyi. Duk wani abu da zaka jingina wa Allah shi, Allah ya fi ƙarfin wannan abu. Ko annabi ne kake wa Allah shirka da shi, Allah ya fi shi, Allah ba sa'ansa ba ne ba. Ko mala'ika ne kake jingina wa Allah shi a matsayin sa'a, Allah ya fi shi, Allah ba sa'ansa ba ne ba, ballantana sauran bayi. Amma yau zaka ji ana shehuwa ne mulkin da ka ba Allah ya gaza, shehuwa ne menene menene, suna karɓe beniyar aiki ne da Allah. Wani bafulatani ɗan haƙiƙa wanda kilif ɗinsa yake yawo a social media, ana yi masa tambaya akan wai Shehu Ibrahim, ya ce ai shi Shehu Ibrahim bai mutu ba, Shehu Ibrahim ai karɓeɓeniyar aiki suke da Allah. To irin wannan kalmomin na shirka muna jin su da dama. Ubangiji ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi ƙarya ne, Allah ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce, ja'a habrun min al-ahbari, wani babban malami daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa ya zo. Idan aka ce alimu, sunan malami na musulmi kenan, duk da ana iya gaya wa waɗansu ma ba musulmi ba, kamar malaman Yahudawa, awalam yakul lahum ayatan ay ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Akan ce da malaman musulmi ulama'u, an gane ko? Manzo Allah ya ce al ulama'u warasatul anbiya, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama'u. Malaman Yahudawa ma ulama'u, malaman Nasara ma ulama'u, malaman Maguzawa ma ulama'u. Amma idan ka ji an ce habru, to malami amma na Yahudawa, wannan sunayensu ne su kaɗai, kamar yadda Qur'ani ya keɓance su da shi. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ahbar jam'i ne na habru. Habru shine malami babba a Yahudanci, jam'insa shine ahbar. Rahibu shine malami a Nasaranci, ba nasare mai yawan ibada shi ake kira da rahib, jam'insa ruhuban. An gane ko? To da haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce wani babban malami cikin manya-manyan malaman Yahudawa ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammadu. Ma'ana ya kira annabi da sunansa me tsirara, wanda mu an hana mu masa irin wannan kiran. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Mu sai dai mu ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abal Qasim, ya khaira khalqillah, fidaka abi wa ummi. An gane ko? Amma su Yahudawa haka zaka ji suna kiran sunayen annabawa tsirara, wanda wannan yake nuna rashin ladabin su. Haka zaka ji suna kiran ya Musa, ya Musa, ya Nuhu, ya kaza. Tsirara suke kiran sunan annabawansu. Ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. To da ire-iren waɗannan da haka suka zo suka ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, wal iyazu billah, inna najidu anna Allah yaj'alu samawati ala isba'in. Mu mun samu a cikin Attaura cewa wai ranar alkiyama Allah zai ɗauki sama baki ɗayanta ya ɗora ta akan ɗan yatsansa ƙwaya ɗaya tak. Kalmar isba'u suna ne na ɗan yatsa, kowanne daga ciki ana kiransa da suna isba, tare da kuma suna da sunaye mabambanta. Idan na mutum ne, wannan sunansa ne khinsir, binsir, wusta, sababa, ibahama. Amma dukkansu zaka iya ce da su me isba, ɗan yatsa. Sannan alhamzar tasa musallasa ce, musallasa ane mata wasali ɗayan uku, ko ka ce isba kai mata kasra, ko asba kai mata fataha, ko usba kai mata dhamma. Musallasul hamzati ne, an gane ko? To da ka ya ce mun samu a cikin Attaura aya ce cewa wai ranar alkiyama Allah zai ɗauki sama dukkan ta ya ɗora ta akan ɗan yatsansa ƙwaya ɗaya. To wannan ya nuna maka Allah subhanahu wata'ala yana da ɗan yatsa irin wanda ya dace da shi, ba irin nawa ba, ba irin naka ba.
Bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah ba abin da ya kama da shi, amma duk abin da ya tabbatarwa da kansa na sifa yana da shi, amma irin nasa. Kar ka ji an ce ɗan yatsa ka ɗauka irin naka, a'a. Ko mu bayi ijunanmu muna da ‘yan yatsu, amma ba iri ɗaya ba. Wani za ka ga nasa dogo, wani nasa kututture gajere, wani nasa ɗan ƙanƙani, wani mai kauri, wani siriri. Kuma na mutum daban, na biri daban, na kaza daban, na kaza, kowa da irin nasa. To Allah ma nasa daban, irin wanda ya dace da shi. An gane ko? Da haka Yahudawa suka ce mun samu a Attaura cewa Allah a ranar lahira zai ɗauki sammai gaba ɗaya ya ɗora su akan ɗan yatsansa guda ɗaya. Wal ardina, ƙasai ma baki ɗayansu, ala isba'in, ya ɗora su akan ɗan yatsa ƙwaya ɗaya tak. Wa shajara, haka dukkan bishiyu ya ɗauke su ya ɗora su ala isba'in, akan ɗan yatsa ɗaya tak. Ma'ana duk bishiyoyin duniya fa. An gane ko? Wal ma'a, haka nan ruwa ma, duk tekun duniya Allah zai ɗauke su ya ɗora su ala isba'in, akan ɗan yatsansa ƙwaya ɗaya tak. Wathara, haka nan turɓaya, ala isba'in, duka Allah zai ɗora ta akan ɗan yatsa ƙwaya ɗaya tak daga cikin ɗan yatsunsa. Wasa'iral khalqi ala isba'in, sauran halittu kuma duk a tarkace su, su ma a ɗora su akan ɗan yatsa ɗaya tak. Idan ka irga ‘yan yatsu nawa kenan? Biyar aka ambata ko? Biyar ne? Ƙasa za a ɗora ta akan ɗan yatsa, sama akan ɗan yatsa, ba biyu ba kenan? Bishiyu akan ɗan yatsa, uku kenan. Ruwa akan ɗan yatsa, nawa kenan? Huɗu. Turɓaya akan ɗan yatsa, biyar. Sauran halittu akan ɗan yatsa. To a nan shida aka faɗa mana, amma ba yana nuna cewa iyakarsu kenan ba. Domin a ƙa'ida ta malamai, mafhumul adadi la mafhuma lahu. Idan Allah ya ce ina da abu adadi kaza, wannan ba yana nufin iyakar abin da yake da shi ba kenan, a'a, iyakar wanda ya so ka sani. Kamar yadda ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, Allah yana da suna 99. Shin yana nufin iyakar su kenan? A'a, abin nufi wanda yake so mu sani kenan yanzu. Shi yasa ka'ida ce a wajen malaman usulu, mafhumul adadi la mafhuma lahu. Idan shari'a ta faɗi adadi, ba fa tana nufin iyaka ba kenan, adadin na iya ƙaruwa. Idan muka koma hadisin da manzo Allah ya ce ba wanda suka yi magana a tsumman goyo sai mutum uku, sai mu ga wanda annabi ya lissafa a hadisin, a wasu hadisan an faɗi wasu ba su ba, kaga ya nuna ashe adadin da aka faɗa ba wai ana nufin iyakancewa ba ne. To da haka a nan Allah ya gaya mana ‘yan yatsu guda nawa? Guda shida. Zai ɗora kaza akan ɗan yatsa, kaza akan ɗan yatsa, kaza akan ɗan yatsa. Yanzu ba za ka ce to wannan ya nuna kenan Allah ‘yan yatsunsa shida ba ne, a'a, shidan dai ya faɗa mana su a nan da aikin da zai yi da su. An gane ko? Kuma wannan aya ce har a cikin Attaura, domin Yahudawa ne suke ba da labari, mu mun samu a Attaura gashi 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 gashi. To yanzu mu maganarsa a wajenmu ba a bakkamawa ba ce, domin ka'idar shine idan ba Yahude ya faɗi magana ya ce a Attaura take, ba ka cewa gaskiya ce ko ka ce ƙarya ce, sai ka jirawa, sai ka jira annabi ya yi signing. In ya ce gaskiya ce to gaskiya ce, in ya ce ƙarya ce to ƙarya ce. Saboda su Yahudawa sun lalata littafinsu, sun haɗa shi da ƙarairayinsu. Shi yasa manzo Allah ya ce la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum, kar ku saurin gaskata su, kar ku saurin ƙaryata su. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Idan abu shari'ar musulunci bata tabbatar ba, bata kore ba, Yahudawa suka faɗa, to kai ma kar ka ƙaryata, kar ka gasgata, ja bakinka ka shiru. Idan ku annabi ya ce haka ne to hakan ne, in ya ce ku ba haka ba ne to ba hakan ba ne. In ya ce hakan ne, yana daga cikin abin da ba su canja ba kenan na Attaura. In ya ce ba haka ba ne to yana daga cikin abin da suka canja kenan na me? Na Attaura. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ji, bai ce da shi komai ba, sai a ƙarshe fa yaqulu, ya ce kuma idan Allah yayi hakan, inji wannan malamin Yahudawan, bayan ya ɗauki duk wannan halittun ya ɗora su akan ‘yan yatsunsa, sai kuma ya ce anal maliku, ni ne mai cikakken mulki. An gane ko? Daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yawmahum barizun la yakhfa 'ala Allah minhum shay limanil mulku al-yawma lillahi al-wahidil qahhar. Allah zai wa kansa da kansa kirari a ranar lahira, ya ce ni ne mai mulki, ina masu mulkin duniya. Ma'ana yau ya ƙarar da duk wani mai mulki, duk wanda ya ba aran mulki yau ya ƙwace kayansa. Walillahumma malikal mulki Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wa atainahum mulkan azima an atahu Allahul mulka. To Allah ya rarraba aran mulki a duniya, amma a lahira zai ƙwace kayansa. To da haka wannan Bayahuda ya ce kuma bayan Allah ya ɗauke duk halittun nan nasa ya ɗora akan ‘yan yatsunsa, sai wa kansa da kansa kirari ya ce ni ne cikakken mai mulki. Da manzon Allah ya ji wannan, shi Bayahudan yana faɗa hankalinsa a tashe. Manzon Allah fa dhahika annabiyyu, sai annabi ya fashe da dariya, hatta badad nawajizuhu, har sai da fiƙoƙinsa masu albarka suka fito. To wannan ya tabbatar maka annabawa suna dariya kuma suna murmushi, amma ba sa ƙyaƙyatawa. Dariya hawa uku ce, akwai murmushi, akwai dariya, akwai ƙyaƙyatawa. To annabawa ba sa ƙyaƙyatawa. Annabi Suleiman Allah ya ce fatabassama dahikan min qawliha, yayi murmushi yayi dariya saboda ya ji maganar tururuwa. Anan kuma annabi an ce dahikan nabiyyu, annabi yayi dariya, amma ba za ka taɓa jin an ce annabi ya kyakkece da dariya ba. Ita ce abin da a larabci ake kira alƙahaƙaha, alƙahaƙaha, muƙyaƙyata. Kai dariyar da har sai ka tuntsira, kai dariyar da har sai kai ƙwalla, kai dariyar da har sai kai tusa. Wannan bata dace ma da mai mutunci ba, ballantana annabawa. Da haka manzo Allah yayi dariya saboda me? Saboda ya ji an yabi Allah. An gane ko? Domin su bayin Allah na ƙwarai, in kana so ka ga farin cikin su, kana so ka ga nishaɗin su da karsashin su, to yabi Allah. Amma su kuwa waɗanda ba na Allah ba, in kana so ka ga murnar su da farin cikin su, yabi wani a madadin Allah. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu. Al-hukmu lillahi al-ali al-qadir. An gane ko? To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya saboda ya ji an yaba Allah. Hatta badad nawajizuhu, har sai da fiƙoƙinsa suka fito fili, tasdiqan li qawli al-habari. Kuma wannan dariyar gaskatawa ce ga maganar wannan malamin Bayahude cewa Allah zai ɗauki sama ya sa ta a ɗan yatsa, ƙasa ɗan yatsa, bishiyu ɗan yatsa, teku ɗan yatsa. Manzo Allah ya gaskata wannan magana har sai da ya dariya. Abinda wannan yake nunawa, ashe dariya wani lokaci tana zamowa alamar gaskatawa. Da wanda ya yi dariya wani lokaci da wanda ya ce eh haka ne, duk ɗaya ne. A nan annabi a madadin ya ce eh haka ne, sai ya yi me? Sai dariya. Kai ma yanzu wani zai zo iya gaya maka wata magana, a madadin ka ce eh haka ne, sai kai dariya kawai kai shiru. Alamar kayi me? Ka yadda, ka yadda. To dan annabi ya daɗa tabbatar masa da abin da ya faɗa ɗin ma haka ne, kuma dariyar tana nuna tabbatarwa. Thumma qara'a, sai manzo Allah ya karanto wannan aya cikin suratu Zumar: wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Ubangiji ya ce lalle ba su girmama Allah ba irin girmama wadda ta dace a yi masa. Ku sani ƙasa baki ɗayanta a ranar lahira Allah zai damƙe ta da ɗan yatsa ƙwaya ɗaya. Ma'ana kaga Allah ba abun wasa ba ne ba. Girman zatin Allah ba abun wasa ba ne ba, subhanahu wata'ala. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Imam Muslim, wal jibala, su ma duwatsu, washajara, da bishiyu, ala isba'in, duk za a ɗora su akan ɗan yatsa ɗaya. Thumma yahuzzuhunna, sannan Ubangiji ya girgiza su. Fa yaqulu, ya ce anal maliku, ni ne mamallaki, ana Allahu, ni ne Allah. Allah ya ji kan Dr. Ahmad ya ce a gaida Allah. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya ta Imam al-Bukhari, yaj'alu samawati, Ubangiji zai sanya sammai duka ala isba'in, akan dan yatsansa ƙwaya ɗaya, wal ma'a, kuma zai sanya ruwa, wathara, da turbaya, ala isba'in, akan dan yatsa ɗaya, wasa'iral khalqi, duk sauran halittu kuma ala isba'in, akan dan yatsa ɗaya. Akhrajahu Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wali Muslimin, a wata ruwaya ta Imam Muslim, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, marfu'an, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce yatwi Allahu samawati yawmal qiyamati, Allah zai nannade sammai dukansu a ranar tashin alkiyama. Thumma ya'khudhuhunna biyadihi al-yumna, sannan ya ɗauke su da hannunsa na dama. Thumma yaqulu, sannan ya ce anal maliku ainal jabbaruna, ni ne mai mulkin gaskiya, ina azzalumai da sunan mulki.
Ka zama kansila ka cuci mutane, ka zama mai unguwa ka cinye filin mutane, ka zama gwamna ka haɗiɗiye dukiyar mutane, ka zama shugaban ƙasa ka cinye kuɗin mutane. Azzalimi da sunan mai mulki, Allah zai ce ainal jabbaruna, ina azzalimai da sunan mulki. Mana wannan yana nuna maka mulki daban kuma taka haye na masu mulki daban. Da yawan mutane sukan fake da mulki su ta cutar mutane, har wani ma sai ya ɗauka ai mulkin haka yake. Mulki daban. Mulki shine kula da maslaha al'umma da yi mata gyara da kai kawan mata da duk wani abin da zai zama mata matsala, ba tare da sace dukiyarta ba, ba tare da zalunci ba, ba tare da ƙafafa ba da ƙafulle da yin abin da aka ga dama irin yadda masu mulkin mu suke a yau. Da haka mulki daban, zalunci daban. Allah yana yaban masu mulki adalai, amma baya son masu mulki azzalimai. An gane ko? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce Allah yana taimakon mai mulki adali ko da ya zama kafiri, amma Allah ba ruwansa da mai mulki azzalimi ko musulmi ne. Da yawan kafirai sun yi mulki sun daɗe suna yi, Allah ya ara musu lokaci, ya ba su lafiya, ya ba su tsawon rai, yayi kaza saboda me? Saboda adalcin da suka kwatanta, ba dan yana son addinin su ba. Domin shi Allah ko kafiri ne kai baya so ka cuci bayinsa, ko musulmi ne kai baya so ka cuci bayinsa, ko kafiri ne kai ka taimaki bayinsa zai taimake ka, zai saka maka. Ko musulmi ne kai ka zalunci bayinsa sai ya saka musu. To da haka Ubangiji zai wa kansa da kansa kirari ya ce anal maliku, ni ne mai mulki na adalci da gaskiya. Ainal jabbaruna, ina azzalimai mugaye da sunan masu mulki. Ainal mutakabbiruna, ina masu kafafa da kafulle, saboda ana kiransu da wani, saboda shi wani ne, da haka ba mai mutunci a idansa. Shi gwamna ne, shi sanata ne, shi kaza ne, shi kaza ne, ba mai girma a idansa. Dan kai gwamna ne baya nuna cewa kafi kowa. Za a samu wanda bai taɓa gwamnanci ba, amma wallahi ya fi ka daga duniyar har lahirar. A duniyar ya fi ka ilimi, ya fi ka certificate mai kyau. In turancin ake takama da shi ya fi ka iya turancin. An gane ko? In girman takarda ake takama da ita ya fi ka, ya fi ka gogewa. Kai in kuɗin ne ma ya fi ka, shi nasa na halan ma ba na haram ba da ba bakira ba. To ballantana a tsallaka lahira. Da ka ya dan uwa, dan Allah ya baka wani mulki, kar ka ɗauka duk wanda yake kasanka kuma banza ne bai isa ba. A'a, Allah baiwa ce yake bayarwa ga wanda ya so ta mulki, kuma baya nuna cewa in an baka mulki ya fi son ka akan kowa, baya nuna cewa dan ya baka mulki kuma ka fi kowa, ba haka ba ne ba. Da haka kar ka yadda mulki ya saka girman kai, kar ka yadda mulki ya saka ɗagawa. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar yayi huɗuba, an taho ana take masa baya, ga jami'an tsaro gaba da baya, halifan annabi, shugaban ƙasar duk duniya na musulmi. Sai wata tsohuwa a hanya ta ce ranka ya daɗe tsaya. Jami'an tsaro ana zara ido, ina za ka tsayar da shugaban ƙasa? Umar ya ce kai ku dakata. Waye Umar da ba zai saurari matar da Allah da kansa ya ce ya saurare ta ba? Ya ce kun san wace ce kuwa? Suka ce a ranka ya daɗe ce ita ce Khawlatu bintu Hakim ko Khawlatu bintu Tha'laba, wacce Allah ya ce kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah yana saman sammai bakwai tai magana ya ce ya ji, Umar kuma ya kasa sauraron ta. Amma kamar kai yanzu ne gwamna ya taho yana tafiya ka ce a tsaya, a tsaya ina da magana da 'yan sandarka, ko shugaban ƙasa a ce a tsaya, a tsaya da 'yan sandarka. Kaga ai ba za a yadda ba. To kada mai mulki ya yadda irin wannan rudin ya ɗauke shi. Da haka Ubangiji zai ce anal maliku ainal jabbaruna ainal mutakabbiruna. Mazala ce thumma yatawil ardina sab'a, sannan Allah zai sake nannade kasai su ma guda bakwai. Thumma ya'khudhuhunna bishimalihi, sannan kuma ya kama su da hagunsa. Anan ya tabbata a lafazi manzo Allah ya tabbatar da hagu, amma nan a babin hikaya ne, hakaitowa, amma a babin yabo da sana'i to manzo Allah yana korewa Allah hagu. Thumma yaqulu, sannan sai Ubangiji ya ce anal maliku, ni ne mai mulki, ainal jabbaruna, ina masu zalunci da sunan mulki, ainal mutakabbiruna, ina masu girman kai. Wa ruya an ibn Abbas qala, an rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce, an gane ko? Ko warawa Muslim dai ya rawaito har ila yau. An ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce Mas-samawatu sab'u wal arduna sab'u fi kaffir rahmani illa ka khardalatin fi yadi ahadikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, sammai bakwai da ƙasai bakwai idan aka sa su a hannun Allah kamar jan kiyashi ne a cikin tafin hannun ɗayanku. Kar ka ɗauka wai cika ma hannun za su, kamar jan kiyashi ne a tafin hannun ɗayanku. To da haka wannan yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zatinsa yana da matuƙar girma ƙwarai da gaske. Kashe ina soket ɗin za ka kashe ta ba. Kursiyi da za a sa su akan kursiyu. Kursiyu wata halittar Allah ce, ana fassara ta da kujeran mulki don mu fahimta, ba wai dan Allah yana zama ba. An gane ko? Domin in ɗan adam ne aka ce kujerarsa, ana nufin inda yake me zama, to shi Allah baya zama. An gane ko? Amma yana da wata halitta ta isa, sunanta kursiyu, wanda shi da kansa ya mata kirari ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyun Allah ya fi girman sama da ƙasa. To ana fassara shi da kujeran mulki lita qaribil ma'ana, dan a kusanto maka da nesa kusa. Domin ga duk mai mulki yana da kujera kuma yana da mai gadon mulki. Walaha arshun azim. To amma shi Allah yana da arshu, gadon mulki, yana da kursiyu, kujeran mulki, ba dan yana zama ba, ba dan yana kwanciya ba. Domin zama da kwanciya ba su dace da Allah ba. Mustahilun ne a haƙƙin Allah a ce ya zauna, mustaqili ne a haƙƙin Allah a ce ya kwanta. Saboda me? Saboda zama alama ce ta gajiya kuma buƙatuwa ce zuwa ga wani abu. Shi kuma Allah mawadaci ne kuma baya gajiya. To kaga daka dole a kore masa me? Zama. Kwanciya buƙatuwa ce ko kuma gajiya ce. Duk wanda kaga ya kwanta ɗayan biyu ne, ko ya gaji ko kuma yana buƙatuwa zuwa ga wajen kwanciyar. To shi Allah baya gajiya ba kuma ya buƙatuwa zuwa ga komai. Da haka dan kaji an ce Allah yana da gadon mulki shine al'arshi, baya nufin cewa Allah yana kwanciya subhanahu wata'ala. To da haka manzo Allah ya ce kujeran mulkin Allah wacce ake kiranta da suna kursiyu, ba dan yana zama ba, ta fi girman sama da ƙasa. Idan aka sa sama da ƙasa akan kursiyun Allah, illa ka darahima sab'atin ulqiyat fi tursin, ba su fi kamar kwabbai bakwai ba da aka zuba su akan faifai ko aka zuba su akan garkuwa. A ce kwabo kwabo ko kwandala kwandala guda bakwai a zuba su akan faifai ƙato, sun cike wani abu a zo a gani? To haka sama da ƙasa take da za a sa ta akan kursiyu. Abinda wannan yake nuna, kursiyun ya fi me sama da ƙasan girma, daidai da faɗin sa wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Qala, mai ruwaya ya ce, wa qala Abu Dharr, Abu Dharr al-Ghifari ya faɗa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mal kursiyyu fil arshi illa ka halqatin min hadidin ulqiyat baina dhahrai falatin min al ardi. To shi kuma kursiyun da yafi sama da ƙasa girma, shi ma ga abin da yafi shi girma. Manzo Allah ya ce shi kansa kursiyu shi kuma da za a ɗora shi akan al'arshu, to shi kuma kamar zobe ne na baƙin ƙarfe da aka jefa shi a manyan dazuzzuka guda biyu, sai aka jefa shi a tsakiyarsu. A ce ga wani wawa keken daji, ɗaya na hannun dama, ɗaya na hannun hagu, tsakiyarsu ga mararrabarsu, a zo a saki zobe na baƙin ƙarfe a wajen, a ce ka nemo shi, ya za ka yi? Mahaukacin dajin da bayi da gida gaba bayi da gida baya, kurman daji da ake cewa. To wannan yana nuna maka shi kuma kursi al'arshi girmansa ya ninninninninninka kursiyu. Yanzu kamar kai ne a ɗauki silai 5 ta ƙarfe ko ƙwandala a jefa a dajin Falgore, a ce je ka nemo ta. Daga sama jirgi ya jeho ta, a ce wane tafi ka nemo, ina za ka fara? To girman al'arshin Ubangiji in ka haɗa da kursiyu, shi kuma haka ya shanye kursiyu, kamar yadda shi kuma kursiyun ya shanye sama da ƙasa, gaba da gabanta kenan. Bahaushe ya ce wai aljani ya taka wuta. To wannan al'arshin da ake faɗa shine mafi girman halitta Allah. Malamai suka ce ba wata halitta da Allah ya wacce ta kai al'arshi girma. Shi yasa Allah da kansa yake wa al'arshi kirari. Duk kalmomin da suke nuna girma guda uku a Larabci, al'azimu, al-karimu, al-majidu, duk sai da Allah ya gaya wa al'arshi. Zul arshil majid.
An gane ko? To sannan yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Kaga majid, azim, karim, wanda dukkanin waɗannan kalmomin suna nuna girma. To al'arshin Ubangiji shine mafi girman halittar Allah, kuma duk wata halitta da Allah ya yi a ƙasan al'arshi take, ba wata halitta saman al'arshi, duk shine rufin halitta. Duk wata halitta da Allah ya yi a ƙasansa take, shi yasa shine saman halitta, duk wata halitta tana ƙasansa, shi abin da ke samansa shine ubangijin halitta. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'arshi shine saman aljannar firdausi. Ita aljannar firdausi daga ita sai al'arshi. Duk wanda Allah ya sa shi a jannatul firdausi, to wannan ya fi kowa kusa da zatin Allah ta fuskar matsayi, wannan shine makocin Allah. Shine annabi ya ce idan za ka roƙi aljanna ka roƙe shi al'arshi, fa innaha a'lal jinan. Ita al'arshi ita ce ƙololuwar aljanna, ba wata aljanna sama da ita, duk aljannoni a ƙarƙashin firdausi suke. Jannatu adnin, jannatul ma'awa, jannatul khuldi, duk ƙasanta suke. Ita ce first class ta aljanna. To shine manzo Allah ya ce wa fawqaha arshur Rahman, saman ta sai al'arshin Allah, daga jannatul firdaus sai al'arshi. Da haka ita ce rufin dukkan halitta, shi kuma wallahu fawqa al'arshi, Allah kuma yana samanta subhanahu wata'ala. To wannan fa ya ƴan uwa ba komai yake nuna mana ba, da wannan misalan da ake kawo maka hankalinka ya isa ya nuna maka kasan Allah ba na wasa ba ne. Allah shi ya halicci duniya, duniyan nan duk inda ɗan adam ya kai ya kawo har ya bar duniya akwai inda mutane ba za su je ba. A kaso 100 na duniya, duk yawan mutane da kake gani har yanzu ba mu cika kaso 1 ba na girman duniya har yanzu. Kuma ba za ka gane haka ba, wanda bai taɓa hawa jirgin sama ba zai fahimci wannan lissafin ba. Amma in ka taɓa hawa jirgin sama ka yi tafiya, to nan ne za ka gane a cikin kaso 100 na filin duniya ɗan adam bai cika kaso 1 ba har yanzu. Kaso 999 yana nan fili ne vacant. Kuma duniyan nan ita ce za ka ga ai ta tafiya, ai ta tafiya, jirgin sama sai ya awa 20 da kaza yana tafiya kan ya je wani wajen. Amma duk da haka fa inda ya je ɗin ba wani waje ne mai nisa ba, inda bai je ba ɗin ya fi inda ya je ɗin yawa. To wannan ƙaramin misali kenan na duniya, wanda ita wannan duniyar ba bakin komai take ba. Duniyoyin da Allah ya yi, wanda astronomers suke faɗa, scientists suke faɗa, masana halittun sama suke faɗa, duniyar da Allah ya yi miliyoyin duniya ne, ba duniyar mutane ce kaɗai duniya ba. Kuma ita wannan duniyar da mutane suke rayuwa a ciki tana cikin ƙananan duniyoyin, ba ta da girma, ƙarama ce. In an jefa mu a duniyar rana inda rana take, suka ce ta ninka mu wajen sau biliyan kaza, miliyoyin lissafi ne, hankali ma ba zai ɗauka ba. Haka Allah ya wuce misali, ya wuce tunanin ɗan adam. To amma saboda gangancin wasu, wai da wannan ɗan takaitaccen hankalin nasu wai za su gano ko za su ƙalubalanci Allah, ya ce kaza ka ce a'a ba kaza ba ne kaza ne. Ɗan adam yana da ganganci. Da haka Ubangiji subhanahu wataala cikin ayoyinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa ingantattu sukan buga mana misalai ne dan mu gane girman Allah. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Ubangiji ya ce za mu ta nuna musu ayoyinmu a wajaje daban-daban har a jikinsu dan su gane Allah fa ba na wasa ba ne. Allah gaske ne, Allah gaske ne. Shekaran jiya na ga wani abun mamaki, wani bawan Allah ne aka zo min da shi nan, ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Wato ya ce shekara 16 yake fama da wata larura, asalin larura kamar wasa, tuntuɓe kawai ya yi. Yana yin tuntuɓan sai ya ji ƙafarsa ta yi masa sanyi, sai aka ce ya kasa tashi, sai aka ce to a kai shi wajen mai jan targaɗe ko mai gyaran targaɗe. Ya ce da aka je malam ana ja min ƙafar, sai na ga a madadin in ana jan targaɗe kuka mutum yake, ni in ana ja daɗi nake ji.
Yace shine asalin farkon larura. Amma a hankali a hankali sai abin yake tafiya. Yau shekara 16, ya ce wallahi yanzu da aka yi bincike sai aka gano wai asali lokacin da ya targaɗen, ashe wata jijiyarsa ce sai ta murɗa ta juya. Shikenan a hankali sai jijiyoyin suke murɗa suke juyawa, shikenan shi ma sai yake murɗa yake juya. Yanzu in yana abu sai kaga yana wato Allah abin tsoro ne, Allah abin tsoro ne. Hatta jijiyoyin kan nan an saita maka su, an tsara maka su. Da aka ɗauki hoton jikinsa da duk aka yi bincike daga Aminu Kano aka kai India, suka je jijiyoyin ne suka murɗa suka juya. Ma'ana wai kai kana ganin kamar abin banza ne jijiya, idan jijiya ta juya haka to duk abin sai ya taɓa jikinka, duk abin sai ya taɓa jikinka, kai ma sai ka zama a juye, sai kana yin wani abu ba daidai ba. To amma kai sai ka ɗauka kawai jijiyoyin da Allah ya shirya wa ɗan adam kawai kamar kai ne ka shirya igiyoyi. A'a, ba abin ya wuce wannan. Da ilimi aka yi abin, komai an saita maka shi, kuma komai da amfaninsa, kuma komai da ranarsa. Yanzu nan idan aka taɓa wani noti a jikinka ƙiris wanda kai kana raina shi, yanzu nan system ɗin jikinka gaba ɗaya sai ya jirkice, gaba ɗaya sai ya canja, sai kaga ka zama wata halittar kamar ba mutum ba. Allah abin tsoro. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana buga mana misalai ne a nan dan mu gane girman Allah subhanahu wataala. Wa an ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud kala ya ce bainas sama'i dunya wallati taliha. Annabi ya ce tsakanin wannan sama ta ɗaya kafin a je ta biyun, domin duk inda ka ji an ce sama a duniya to ana nufin saman da take kusa da duniya, saman da daga ita sai inda 'yan adam suke rayuwa. Sauran samman ba a ce da su sama a duniya. A'a, kalmar sama a duniya ana nufin as-sama'u allati aqrabu ila dunya. Inna zayyana sama'a dunya bi zinatin al-kawakibi wa laqad zayyana sama'a dunya bi masabiha. Duk inda Allah zai magana akan wannan sama tamu sai ya yi kaidanta da duniya ta duniya ta kusa da ku, wanda wannan ya nuna maka akwai as-sama al-ulya, saman da take da sama da tamu, ita ba a kusa take da mu ba, ta fi nesa da mu. To manzo Allah ya ce tsakanin saman duniya wacce take daga ita sai ku, wallati taliha da mai binta kuma, tazara tsakanin su 500 amin, tazarar shekara 500 ce. Malamai suka ce 500 kowane irin kayan sufuri zaka hau daga sama ta ɗaya kan ka je sama ta biyu sai kayi wannan shekara 500 ɗin. Kowane irin kayan sufuri zaka hau, domin takadiri ne na Allah, sauri baya yanke wannan tazarar. Wa baina kulli sama'in 500 amin, kuma kowace sama tsakaninta da ƴan uwanta haka tazarar take. In ka bar sama ta ɗaya kan ka je ta biyu sai ka yi shekara 500, ta biyu kan ka je ta uku shekara 500, ta uku kan ka je ta huɗu shekara 500, da haka har ka je sammai bakwai. To sannan sai manzo Allah ya ce wal arshu fawqal ma'i, shi al arshin Allah a saman ruwa yake. Wa kana arshuhu alal ma'i, al arshin Allah akan ruwa yake. Ma'ana yanzu saman nan tamu da kake gani can akwai wani makeken teku wanda Allah kaɗai ya san girmansa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sa wannan tekun ne dan ya tare dukkan wani abu na buwaya tasa da zai sako, dan kada halittar ƙasa su samu matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce Allah subhanahu wataala ya sa teku tsakanin al'arshi da saman bakwai, kuma Allah ya sa wani hijabi shamaki na haske ya tsare tsakanin sammai da al'arshi. Mazala ya ce da Allah zai cire wannan tekun, ya cire wannan hasken, da duk halittar ƙasa sai ta ƙone saboda hasken zatin Allah. Duk halittar ƙasa sai ta ƙone. An gane ko? To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa wa bainas sama'i sabi'ati, tsakanin sama ta bakwai wal kursiyyi zuwa al kursiyyu 500 amin, nan ma shekara 500 ne. Wa bainal kursiyyi wal ma'i, tsakanin shi kuma kursiyu da wannan ruwan 500 amin, shi ma zurfin tafiya shekara 500 ce. Wal arshu fawqal ma'i, shi kuma al arshi shine saman ruwan. Wallahu fawqal arshi, shi kuma Allah shine saman al arshin. La yakhfa alaihi shay'un min a'malikum, kuma duk da haka duk abin da kuke na aiki Allah yana gani kuma ya sani subhanahu wata'ala.
Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Duk da Allah yana saman al'arshi, amma daidai da ganyen bishiya in ya tsinke ya san ya tsinke, dan shi yake riƙe da kayansa, ba dan ya bashi ikon tsinkewa ba, ba zai tsinke ba. Daidai da tururuwa in ta ɗaga ƙafa Allah ya san ta ɗaga, dan shi ya ɗaga, ba dan da izininsa ba bata isa ta ɗaga ba. In ta sauke ya sani. To amma sai kai ka rinka tsammanin zaka shiga wani waje ka ɓoye wa Allah, zaka yi wani abu da Allah bai gani ba, bai sani ba. Yo, inda bai san da kai ba, ka isa ka rayu? Tsammaninka idanka da yake motsawa isakka ce take motsa shi? Wata na'ura ce take motsa shi? Allah ne yake motsa ta da izininsa. Abinci da kake ci, ka ci mai tauri, ka ci mai ruwa ruwa, duk ya shiga ta baki, amma in sun je ciki a ware maka shi, a fitan maka da mai ruwan ta can, mai taurin ta can. Aikinka ne? Wani kamfanin data ne yake ma? Ƙaramin misali yadda za ka gane, wayoyinmu da muke tattaɓa su da hannunmu, wa yake juya mana su? Kamfanin nukan data ne da network. Yanzu datar ka tana karewa, duk yadda ka so ka buɗe waya, za ta buɗu? Ashe wani ne yake buɗe ma, ba kai ba. Yanzu ya dakatar da ita, yanzu sai ka ji an ce an yi blocking layin ka, kuma duk yadda ka so ka sarrafa shi ba zai sarrafu ba. Ashe daman ba kai kake juya shi ba, wani ne ke juyawa, kai kawai wakili ne. Kafar ka da kake motsa ta, ba kai kake motsa ta ba, Allah ne yake motsa ta, kai kawai wakili ne. Idan ya dakatar da ita, duk yadda za ka yi ka motsa, Allah ba ta isa ta motsu ba. Yanzu wani an riƙe masa fitsari, duk yadda zai je ban ɗaki ya yi nishi ya nishi, ba zai fito ba, mai abin ya riƙe kayansa. Wani an riƙe masa ba haya, wani an riƙe masa bacci, ya sha ƙwaye ya sha ƙwayar, amma mai baccin ya ƙi. Ashe wannan ya nuna maka daman ba da kanka kake yi ba, sa ka ake ka yi, in ba a so ba ba za ka yi ba. Amma ɗan adam baya tuno mai wannan ikon, baya tuno mai gudanar da shi ɗin nan shine Allah. Kuma yanzu ka gwada, yana daga cikin abin da Allah yake nuna mana don mu san akwai shi, shine cututtuka da yake ɗora mana na ya hana waɗansu abubuwa na jikinmu gudana. Wannan fa ba komai ba ne, alert ne, signal ne Allah yake maka ka san fa akwai shi. In ka ɗan shagala wani lokaci, ba abinci kake ci ba, kawai sai Allah ya sa yawunka ya saba hanya, sai ya shiga ta hanyar numfashi. Yanzu kaga daga baki iska tana fita, kuma akwai yawu, kuma ko hanyarsa daban. Idan aka samu matsala yawu ya shiga ta hanyar numfashi, yanzu nan sai ka ji an ce mutum ya yi me? Ya shaƙe, ya shaƙe. To wannan shaƙewar wani lokaci da Allah yake jeho maka ita ka shaƙe, dan ya nuna maka jikinka fa akwai mai kula da shi. Ɗan adam, ba fa kai ne kake abin da kaga dama da jikin ba. In ma kayi ganin dama aka yi, in ba a ga dama ba baka isa kai ba. Nawa ne zaka ji a ce mutum ya zauna, shi ya zauna da kansa amma ya kasa tashi? A'a, ba da kansa, zaunar da shi aka yi, kuma yanzu ba a so ya tashi ba ne, bai kuma isa ya tashi ba. In kun isa kuma ku tada shi, in kun isa ku tada shi, wallahi ba za ku iya tada shi ba. Allah abin tsoro. Akhrajahu Ibnu Mahdi, Abdurrahman Ibnu Mahdi shi ya fitar da wannan hadisi, ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari, an Hammad bin Salama, daga Hammad dan Salama, an Asim, an Zir, an Abdullah, daga Abdullah dan Mas'ud. Wa rawahu bi nahwihi al-Mas'udi an Asim an Abi Wa'il an Abdullah. Mas'udi ya rawaito ta wata hanya daga Asimu, daga Abi Wa'ilu, shi ma dai daga Abdullahi dan Mas'ud. Qala al-Hafiz adh-Dhahabi, Hafiz Shamsuddin az-Zahabi ya ce rahimahullahu ta'ala, Allah ji kansa da rahama. Qala, ya ce walahu turuqun, hadisin yana da wasu hanyoyi ma banda waɗannan guda biyu da malam ya faɗe su a nan. An gane ko? Al-Hafiz az-Zahabi, kamar yadda Ali Sheikh yake faɗa a cikin sharhi, ya ce ما رواه الحافظ الذهبي في كتاب الغلو وغيره بالأسانيد الصحيحة عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت في قوله تعالى الرحمن على الأرش استوى، قالت الاستواء غير مجهول والكيف غير معقول والإقرار به إيمان والجهود به كفر. Mana wannan ayoyin da muka karanta ko hadisan da muka karanta kai na ƙarshe wanda suke sharhin waccan aya, zaka ga sun tabbatar maka da ɗaukakar Allah akan al'arshi, sun tabbatar maka da cewa Allah yana sama. An gane ko? Sun tabbatar da cewa Allah yana me? Sama. Domin manzo Allah ya ce wallahu wal arshu fawqal ma'i wallahu fawqal arsh.
Wa anil Abbas ibn Abdul Muttalib, an karbo daga Abbas dan Abdul Muttalib, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal tadruna kam bainas sama'i wal ardi? Shin kun san tazarar tsakanin sama da ƙasa kuwa? Qulna, Abbas ya ce sai muka ce, Allahu wa rasuluhu alam, Allah da ma'aiki kadai su suka sani. Kala, sai Annabi ya ce, bainahuma masiratu 500 sana, tsakanin sama da ƙasa akwai tafiyar shekara 500. Wa min kulli sama'in ila sama'in 500 sana, kuma daga kowace sama kan aje ‘yar uwarta nan ma sai an yi tafiyar shekara 500. Wa kasifu kulli sama'in masiratu 500 sana, to sannan kaurin kowace sama ɗin shi kansa ma tafiyar shekara 500 ne. Ma'ana yanzu idan kana ƙasan sama nan, an gane ko? To kan ka hauro ka zo kanta sai ka yi shekara 500. Kaurin tafiyar kaurin shi kansa shekara 500. Sannan in ka hauro kanta kuma kan ka ci gaba ka je ka taɓa bangon wata saman, nan ma shekara 500. In ka taɓa bangon kan ka hawo saman shi ma tafiyar shekara 500. Wa baina sama'i sabi'ati wal arshi, to sannan tsakanin ita kuma sama ta bakwai zuwa al'arshi baharun, wani teku ne, baina asfalihi wa a'lahu, shi kuma tekun daga ƙasansa zuwa a hauro samansa masiratu 500 wa alahu kama baina sama'i wal ardi, kamar tazara tsakanin sama da ƙasa ne, kaga shi ma shekara 500 din kenan. Sai manzo Allah ya ce wallahu ta'ala fawqa zalika, shi kuma Allah mabuwayi yana saman haka, ma'ana saman al'arshin, saman tekun. Walaysa yakhfa alaihi shay'un min a'mali bani adam, kuma duk da haka duk ayyukan da 'yan adam suke ba wanda Allah bai sani ba, ba wanda yake boyuwa a gare shi subhanahu wata'ala. Akhrajahu Abu Dawud wa ghairu, Abu Dawud da wannan suka rawaito hadisin, sai dai malaman hadisi sun ce sanadin sa da'ifi ne. To amma fil sahihi gunyatun anid da'ifi, hadisin da ya gabata duk makamancin wannan ne, shi kuma ingantacce, da haka ingantacce ya wadatar gaburan mai rauni. Mala ya ce fihi masail, wannan babi a ƙarƙashin sa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'alar farko, tafsiru qawlihi, fassara faɗin Allah madaukakin sarki, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, sama baki ƙasa baki ɗayanta damƙa ɗaya ce ta Allah a ranar tashin alkiyama, ma'ana zai damƙe ta. To aya haka ta ce zai damƙe ta, amma ba a san yaya damƙar za ta kasance ba, hadisi shi ya fassara. An gane ko? Kuma da aka ce ƙasa, ƙasa suna ta tara, ai a ƙasa akwai bishiyoyi, akwai duwatsu, akwai teku. To hadisi sai ya fayyace ƙasa ga yadda za a yi, teku ga yadda za a yi, bishiyoyi ga yadda za a yi, ita kanta turɓayar ga yadda za a yi, duwatsu ma ga yadda za a yi. To wannan shi yake nuna maka hadisi yana sharhin me aya, abin da 'yan tatsi ne suke musu. Yanzu in wani ɗan tatsi ne ya zo ya ce maka wal ardu jami'an qabdatu yawmal qiyama, ƙasa a ranar lahira Allah zai damƙe ta, sai ka ce yaya zai damƙe ta? In dai bai kawo hadisi ba to ba zai iya ƙara wani bayani ba. Kuma sai ka ce da shi to ai aya ƙasa ta ce, teku kuma ya za a yi da ita? Aya ƙasa ta ce, duwatsu kuma ya za a yi da su? Aya ƙasa ta ce, bishiyoyi kuma ya za a yi da su? To hadisi ne zai fayyace maka. An gane ko? Da haka wannan ya nuna maka sau da dama ƙur'ani yakan kawo abu a dunkule, ita kuma sunna sai ta zo ta yi me? Ta wawware. Ƙur'ani a dunkule ce ai sallah, bai faɗi lokuta ba, bai faɗi adadin raka'o'i ba, bai faɗi kabbara harama ba, bai faɗi ɗagowa daga sujjada ba, bai faɗi zaman tahiyya ba, bai faɗi zikirin ruku'u, zikirin sujjada ba, bai faɗi sujjada kabal ko ba ba in an yi kuskure. Shi dai ƙur'ani ya ce ai sallah, amma sunna ita kuma sai ta zo ta yi me? Ta yi bayani. In za a yi sallah ga yadda za a yi, za a kalli gabas, za a yi kabbara harama. Ƙur'ani kawai caye a yi karatun ƙur'ani, bai ce ba fatiha, bai ce ba fatiha ta zo a farko sannan sura, kawai caye faƙara umma ta yassara min alƙur'an. Wanda ya ce bai yadda da hadisi ba, yau in ya zo ya kabbarar sallah ya fara karatun fatiha, ka ce ƙarya yake yi. A ina aka ce maka ka fara karatun fatiha? In ma surar ya fara ka ce ƙarya ne, a ina aka ce maka sura za ka fara?
In ya fara Fatiha sannan yayi sura, ka ce ƙarya ne. Me yasa ka fara Fatiha sannan ka biyo da sura? Ai Qur'ani duk bai faɗa ba. Qur'ani kawai cayi a karanta ma ta yassara min alqur'ani. Kuma in ya karanta Fatiha ya kai ƙarshe, ka ce ƙarya ne. Wa ya ce sai ka kai ƙarshe? Ai Qur'ani cayi kawai a karanta abin da ya sawaka. Da haka in a fassarar Qur'ani ta gada gace ta ƴan Kala Kato, fassarar gatari, kana cewa Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, ya isa, ka karanta ma ta yassara. Amma waye, wani mahaukaci ne zai sallah haka? Duk ijma'in malaman musulunci, in ka karanta shashin Fatiha a sallah ba duka ba, sallah ba ta ba. Sallah rukuni ce ita, in an fara tun daga farkonta sai an kai ƙarshe Fatiha kai. Amma duk wata sura zaka iya mata tsakure, ka karanta aya ɗaya, aya biyu a cikinta, aya uku. Amma ita kan Fatiha tun daga farkonta sai an kai mai ƙarshe. Kuma har su ƴan ƙalaƙatan haka suke yi. Kuma wannan magana babu ita a Ƙur'ani. Saboda kuma Ƙur'ani ba gazawa ba, a'a, daman haka isa take. Shi sarki yana faɗan maganganu ne takaitattu, ke sharhi? Sarkin fada ne yake sharhi. To ballantana Allah, Allah ba zai yi ta magana ya gaya maka komai ba, ya ba isa. Shi Allah zai baka ru'usul aqlami ne, gaɓoɓin maganar, sai ka tafi wajen annabinsa, shi kuma ya maka me? Sharhi. Wannan ita ce ɗabi'a ta isa, ita ce ɗabi'a ta mulki. To da haka dai a cikin wannan hadisi mun samu sharhi na wannan ayar, wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah. الثانية مسألة تبيو أن هذه العلوم حقيقة وأن علم ما وأمثالها da makamantansu baqiyatun inda Yahudi, suna daga cikin abin da suka saura a wajen Yahudawa, ba su ɓata su ba. Domin wannan abin asalin labarin daga ina aka samo shi? Daga Attaura, kuma Ƙur'ani ya goyi da baya. To wannan yake nuna maka Attaura asalinta daga Allah ne, Ƙur'anin ma daga Allah ne, domin an samu daidaito a abubuwa da yawa tsakanin Attaura da Ƙur'ani, wanda wannan yake nuna maka asalinsu tushensu guda ne. Kuma haka Qur'ani ya faɗa: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, har izuwa ƙarshe. Daka wannan yana daga cikin ilimin muka da makamantansu wanda suka yi saura, Yahuda ba su gurɓata su ba a cikin Attaura. Allazina fi zamanin nabi, fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam, Yahudan da suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lam yunkiruha, su kansu ba su yi musun haka ba, wa lam yata'awwaluha, kuma ba su canja mata ma'ana ba. الثالثة مسألة uku, أن الحبر حقيقة wannan babban malamin Yahudawa da ya zo tambaya, lamma zakara lin nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya gaya wa Annabi abin da ya gaya masa na abin da ya gani cikin Attaura, saddaqahu, Annabi ya gasgata shi. Wa nazala alqur'anu bi taqriri zalika, kuma Qur'ani ya sauka da tabbacin haka. الرابعة مسألة ta huɗu, wuqu'u dhahiki min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana dariya. An gane ko? Ga nassi, Qur'ani ma ya tabbatar. Alherin Allah ya gaida Ahlus sunna. Wallahi ƙasa da shekara 35, in yayi wuta abin shekara 35, ba labari aka bani ba, da kunne na na ji ana karatun Ashafa a garin nan, karatun Ashafar da ake na azumi, ba sai na faɗi inda ake ba, kun san inda ake yi. Wani littafi a lokacin an kawo shi daga Saudi Arabia, ɗan ƙaramin littafi ne kamar haka, sunan littafin Annabiyu ya haku, da kuma ɗayan Annabiyu ya biki. Annabi yana dariya, Annabi yana kuka. Abin da aka tara a littafin ayoyi da hadisai da suka nuna kukan Annabi da dariyarsa. Amma wallahi a lokacin saboda jahilci, shi mai karatun Ashafan ya ɗaga littafin yana kaji wani littafi daga Saudiya, bayan ya zazzagi mutanen Saudiya ya ce Allah ya tsine wa littafin, saboda tsabar jahilci. Yanzu ko wani littafi bai zo daga Saudiya ba da ya ce Annabi yana kuka ko Annabi yana dariya. Ƙur'ani bai ce annabawa suna kuka ba, Ƙur'ani bai ce annabawa suna dariya ba. Ƙur'ani ya ce fatabassama dahikan min qawliha. Annabi Sulaiman ya yi dariya, ya yi murmushi saboda ya ji maganar tururuwa. A cikin Suratu Maryam, tun daga wazkur fil kitabi Ibrahim har ka tike wazkur fil kitabi Idris, Sai Allah ya ce ula'ikal ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati adama wa mimman hamalna ma'a nuhin wa min zurriyyati Ibrahima wa isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Amma saboda jahilci a lokacin aka ɗaga wannan littafi, ba a karanta abin da yake ciki ba, saboda bakar kiyayya da gaba aka tsitsine wa littafin, aka tsitsine wa ayoyi da hadisai. Saboda shi a wautarsa yana ganin wai ai aibi ne a ce annabi yayi kuka, ai aibi ne a ce annabi yayi dariya. A'a, dan baka san ilimi da ka'ida ba, akwai abubuwan da ba mustahili ba ne fi haƙƙil anbiya. Yanzu ka ce annabi ya ci abinci, sai a ce ka aibata shi? Annabi ya gaji, annabi ya yi rashin lafiya, annabi ya kwanta ya yi bacci, duk wannan ba mustahili ba ne fi haƙƙil anbiya, suna yi, al'awaridul bashariya ne, sai dai nasu ba irin na kowa ba. Annabawa suna cin abinci don su samu ƙarfin da za su bauta wa Allah, kuma suna cin abincin ne don su rayu, ba suna rayuwa ba ne don su ci. Bambancin cin abincin annabawa da cin abincin duk wani mai imani da kuma cin abincin kafirai. Su kafirai suna rayuwa ne don su ci, ba su da wani ƙololuwar ajanda a rayuwa sai a samu abinci a ci. Shine Allah ya ce wallazina kafaru yakuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'amu wan naru mathwal lahum. Su burin su me suka kawo duniya ne? Ciki. Amma shi ku annabi yana ci ne saboda Allah ya yi shi dole sai ya ci, in bai cin ba ba zai samu ƙarfi ba. Yana ci ne don ya samu ƙarfin da zai bauta wa Allah. Shi burin nasa da ƙololuwar manufarsa bautar Allah ne ba ci ba. Haka annabawa suna bacci ne in sun gaji don su huta su tashi su ci gaba da bauta. An gane ko? To amma kishiyar annabawa kafirai su kuma duk ba haka ba ne ba. To da da Allah mu rinka bin abu a sannu, a rinka ilimi. Dole uwan naki da idan ka ce hadisi sahihi ko da'ifi sai ai maka ca maganar annabin zaka ce da'ifiya kaza kaza, ai ta ashara ashara fa. Da fa ba da ilimin mustalahu ake amsa ahli sunna ba in su ce hadisi da'ifi, da ashar ake amsa. Ka ji wani dan kaza kaza wai ya ce maganar annabi da'ifiya. To amma yau ta sa dole ilimi ya jawo su. Wallahi summa tallahi duk mutanen ƙungiyoyin addini a wannan ƙasa ba mu cire wa kowa hula ba, wallahi sun amfana da zuwan Ahlus sunna. Mafi ƙarancin amfanuwar an sa su sun tashi sun yi karatu. Wani da ya gaji littattafai a gidansu sai dai kullum ai ta kaɗe musu ƙura, ba ya iya karanta. Amma dole uwan naki yau saboda akwai yara wanda da ka ce za su ce ina hujja, dole tsoho ya karatu, dole a kaɗe littattafan gado a bisu. To ko dan wannan, wani sufi ya taɓa gaya min, ɗan Tijjaniya ne, aka je wani taro na ɗariƙar Tijjaniya, sai yake yabawa a Sheikh Sama'ila Idris. Magana ta biyo ta kan shugaban Izala na farko shine a Sheikh Ismaila Idris. Kun san shi Malam Abubakar Gumi da aka zo za a yi wa Izala abin nan rijista, aka ce malam za a yi wa 'yan Izala rijista kaza, sai ya ce to ai Izala mu iyayenta ne ba 'ya'yanta ba ne. Da haka shi Gumi uban Izala ne. Sai ce to ku je ku raba shugabanci i junanku, amma mu iyaye ne na Izala. To Sheikh Ismail Idris shine shugaban Izala na farko. To shi wannan dan Tijani ya ce a taron mu na Tijaniya, malam wallahi nake faɗan wannan, nace yana daga cikin alherin Izala ta sa mu kanmu 'yan ɗariƙan mun yi karatu, mun san ɗariƙar. Ba ta akai kafin zuwan ɗariƙa ba a karatu, Izala ba a karatu ba, ana karatu amma ba da irin wannan salon ba. Karatun taƙalidi ake yi. Idan ahalari za ka fassara, irin fassarar da malamin ya ji daga malaminsa irin ta zai ɗora ma, kai ma ita za ka ɗora. Fassarar taƙalidi ko harafin ba a canja, ba a fassara mai yanci da sharhi. Amma zuwan Izala ya sa dole ake sharhi. In ayoyi aka zo za a yanzu ka je ka ji tafsirai kafin na Malam Jafar da malaman sunna, ka ji tafsiran da ake a ƙasar Hausa irin na Ahlus Sunna ake yi. Tafsirin da ko ana ha maza ha mata a rana ɗaya, ko ku fahimta ko kar ku fahimta, sai an muku izu biyu ya rage muku. Kun gane ko ba ku gane ba? Shi kansa mai karantawa bai gane ba, mai sauraron bai gane ba, mai jan bakin bai gama aje ayar ba, mai fassarar ya tafa. Haka ake takwaro fa. Da haka ko ana so ko ba a so sai an yi me? Sai an yi izu 2 a rana, a wata ɗaya an yi 30 an sauka. Saukar shiga kuttun kadangare, an shiga ta nan an fita ta nan. To.
To manzon Allah duk da fasaharsa sai da ya shekara 23 ane masa wahayin Qur'ani yana sharhi. Kowannen bai isa ka gane cewa Qur'ani ya fi ƙarfin a yi masa saukar wata ɗaya ba, saukar zuƙu. Ta yaya za a fahimci Qur'ani da saukar zuƙu? Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta Qur'ani ya sauke shi a ƙasa da kwana 3 bai fahimci komai ba. Shiga kuttun kadangare ya masa, domin shi Qur'ani an saukar da shi ne dan kana karantawa kana bitar ma'ana. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Shi yasa titibiri da ya hadda sai yake ɗaukan ya gama, amma bai fahimta ba. Har ji kawai ya iya fitarwa, abu kaza guda kaza ne, abu kaza ga wannan kuma ko wanda bai haddace ban aka rubuta masa abu kaza ka ce guda kaza ne zai iya faɗa. Amma yadda ake gane wanda ya karantu aya ta waje kaza da aya ta waje kaza, in ka karanto ta kana ɗauke da ma'anar waccan, in ka zo nan kada ta ƙulle ka, ka gane da waccan da waccan ba su yi karo ba, ka wuce. To wannan shine ka fahimci karatun. Allah ya sa mu gane. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, wuqu'u dhahiki min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yayi dariya. Dariya ba mustahili ba ne a haƙƙin annabawa. Lamma zakara al-habaru hadha al-ilm al-azim, lokacin da wannan babban malamin Yahudawa ya gaya wa annabi wannan ilimi mai girma. Me yasa aka ce wa ilimin mai girma? Saboda yana da alaka da Allah. Shi ilimi gwargwadon abin da ya ɗamfaru da shi gwargwadon darajarsa. Na sha buga mana misali don mu fahimta. Malamai suna da ka'ida da suke cewa sharaful ilmi ma'a sharafil ma'alumi, sharafil ilmi ma'a sharafil ma'alumi. Shi ilimi ɗaukakarsa ta dangantu ne da abin da yake hidimtawa. Faskare ilimi ne. Yadda za ka gane faskare ba da jahilci ake ba, yanzu aka aje maka gungume ɗaya, aka baka gatari, aka ce fasashi, in baka yi wasa ba sai ka kwana baka iya fasashi ba. Amma in aka samu gwanin faskare sai ya fasa irin wannan gumaguman 100 a awa ɗaya, saboda ya san inda zai daka, da ya daka kas ya fasa shi. Amma kai in ka kuskure kada ki itacen gatarin sai ya dawo kafa kai sare ka. To kaga ashe faskare ma ilimi ne. Tiyata feɗa ɗan adam ita ma me ilimi ce. Yanzu mahauci da yake haka da wuka ket ket ket, ya wasa ta ya wasa ta, in baka da lafiya aka ce cikin ka nan akwai wani ƙari, zaka je takamar yana wasa wuka ka bashi ya yanka? Ko mahaukaci da kai ba za, kuma ka san zai yanka, amma ba irin yankansa kake so ba, ko ba haka ba? To yanzu da gwanin faskare da gwanin feɗa cikin mutum, wa ya fi daraja ilimi? Yanzu ba za ka zo kana cewa yanzu gwamnati saboda zalunci masu faskaran nan yadda suke faskara mana itatuwa amma ba ku ba su albashi ba, sai likitoci kuke ta dankara wa kuɗi. In ka haka sai a ce ka haukace. Da mai feɗa itace da mai feɗa mutum darajar su ɗaya ce? To kuma haka Allah ya duniya. Wani lokaci za ka ga wasu ma'aikatan gwamnati sai su tada hankali su ce an ƙara wasu kuɗi, wasu ba a ƙara musu ba. A'a, wanda aka ƙara wa kuɗi darajarsa da ƙimarsa da ilimin da yake ɗauke da shi ƙila ba irin naka ba ne, sai kai haƙuri. Yanzu ku kalli malaman makaranta, su suke producing ɗin kowa, amma kuma sai a ba wasu albashin da ya fi nasu. Yanzu kai lecturer a jami'a, kai ka karantar da wani, ka karantar da wani, wanan nan wani ya zo ya zama sanata, albashinsa ya fi naka. Wanan nan ya zo ya zama likita, albashinsa ya fi naka. Ba ta aka yi ya fi ka ba, a'a, hidimar da yake wa al'umma kila ita ce ta me, ta ɗari taka, ta ɗari taka. Ina fata an gane. Tare da cewa an yadda dole sai da kai zai zama, amma kuma zai iya zama ya kere ka. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala. To da haka ilimin sanin Allah, wanda ilimin tauhidi kenan, ya kera kowane ilimi. Saboda me? Saboda yana alakantuwa da Allah. Shine ilimin da yake haɗa ka da Allah kai tsaye, wanda kuma babu wata riba da ɗan adam zai samu a rayuwa sama da me? Ya gamu da Allah lami lafiya, ya san Allah, ya san menene haƙoƙin Allah, ya sauke. To wannan ya fi komai a rayuwar ɗan adam. To da haka lokacin da aka gaya wa annabi wannan ilimi mai girma, sai manzo Allah ya yi dariya saboda jin daɗi kuma dan gasgatawa. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, at-tasrihu bi dhikri al-yadaini. A cikin wannan hadisi an fito ƙarara an faɗi hannuwa guda biyu ga zatin Allah. Wa anna samawati fil yadil yumna, kuma an ce sama Allah zai naɗe ta a hannun dama, wal ardina fil ukhra, ƙasa kuma Allah zai naɗe ta a ɗaya hannun. Kaga a nan ma ba a ce hagu ba, a ɗaya hannun. As-sadisa, mas'ala ta shida, at-tasrihu bi tasmiyati hal shimalu.
An fito ƙarar a hadisin da muka karanta an kira ɗaya hannun Allah da sunan ashimalu, hagu. An gane ko? To kamar yadda na faɗa, wannan ababen ambato ne, amma idan za a yabi Allah a yi masa kirari, ba a jingina masa me? Hagu. Hagu. Kamar yadda na sha gaya mana, Allah shine mahaliccin komai, amma akwai halittar da in za ka yi wa Allah kirari ba ka jingina masa ita, kamar biri, kamar alade, kamar jaki. Ba ka cewa ya mahaliccin biri, kuma shine mahaliccinsa, amma wannan rashin kunya ce ga Allah. Za ku ga annabi in zai yabi Allah da manyan halittunsa yake yabansa: rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabba jibra'ila wa mika'ila wa israfila. Manyan halittu ake jinginawa Allah dan girmamawa da ladabi, ba wai dan ana nufin tsutsa ba Allah ne halicce ta ba, shi halicce ta, amma ka jingina masa ita a wajen kira to rashin kunya ne. Ƙaramin misali yadda za ka fahimta, gwamnan Kano ba shine gwamnan lafiyayyu ba da marasa lafiya? Duk wani talakan Kano ba shine shugabansa ba? Amma yanzu da zai zo wuce ka ce gwamnan kutare, yabo kai ko zagi? Sai a dake ka. Sarkin Kano ba shine sarkin kowa ba? Da 'ya'yan halar da shegun da aka haifa duk ba shine sarkinsu ba? Yanzu da sarki zai zo wuce ka ce sarkin shegu, ka yi rashin kunya. To haka Allah ba a yi masa haka. Mu fahimci wannan da kyau. Wannan misali ne don a fahimta. As-sabi'a, mas'ala ta takwas, zikirul jabbarina, ambatan azzalimai, wal mutakabbirina, da masu girman kai, inda zalika, a wajen haka. Ma'ana a lokacin da Allah zai wa kansa da kansa yabo da kirari, zai ce ina azzaliman shugabanni, ina kuma masu girman kai. Athamina, mas'ala ta takwas, qauluhu ka kardalatin fi kaffi ahadikum. Manzo Allah ya ce kamar jankiya shine a tafin ɗayanku. Ma'ana al'arshi idan an a kursiyu in an sa shi akan al'arshi, kamar jankiya shine akan tafin a abin nan kai, sama da ƙasa a tafin Ubangiji kamar jankiya shine a tafin ɗayanku. At-tasi'a, mas'ala ta tara, izamul kursiyyi bin nisbati ila sama, girman kursiyu in ka hada da girman sama, kursiyu ya fi sama girma baki ɗayanta. Al'ashira, mas'ala ta 10, izamul arshi bin nisbati lil kursiyi, girman al'arshi shi kuma in ka hada da kursiyu shi ma ya fi shi girma. Alhadiyata ashara, mas'ala ta 11, anna al'arsha ghairul kursiyi wal ma, haƙiƙa al'arshi ba shine kursiyu ba, kuma ba shine ruwan da aka faɗa a sama ba. Domin akwai wanda suke fassara al'arshi da kursiyu su ce duk abu ɗaya ne, ba ɗaya ba ne ba. Kuma akwai wanda suke tawilin wannan ruwan da aka ce akwai a sama sai su ce ai shine al'arshi, ba shi ba ne ba. Al'arshi daban, kursiyu daban, ruwan nan kuma daban. الثانية عشر، مسألة تقوم شابيو، كم بين كل سماء إلى سماء. A wannan darasi mun san tazarar da ke tsakanin kowace sama kan aje sama uwarta tafiya shekara 500 ne, kamar yadda hadisi ya ambata. الرابعة عشرة، مسألة تقوم شاهدو، كم بين الكرسي والماء. من سن تزر تفiyar da ke tsakanin kursi zuwa ga wannan ruwa, shi ma tafiyar shekara 500 ne. الخامسة عشرة، مسألة تقوم شابير، أن العرش فوق الماء، حقيقة العرش yana saman wannan ruwa. السادسة عشرة، مسألة تقوم شاشدة، أن الله فوق العرش، shi kuma Allah yana saman al'arshi da zatinsa subhanahu wa ta'ala. السابعة عشر، مسألة تقوم 17، كم بين السماء والأرض. من سن tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa, ma'ana wannan ƙasar tamu kafin a taɓo sama mun san tazarar tafiya kamar yadda annabi ya faɗa shekara 500 ne. الثامنة عشرة، مسألة تقوم 18، kasifu kulli sama'in 100 sana, kaurin kowace sama shekara 100 ne. Ana nufin shekara 500 ko? A nan kamar akwai kuskure, dan a cikin karatu ina jin shekara 500 aka ce. التاسعة عشرة، مسألة تقوم 19، أن البحر الذي فوق السماوات، حقيقة تكون da yake saman sammai bakwai, asfalahu wa a'lahu, ƙasansa zuwa samansa, 500 sanan, shi ma shekara 500 ne. Wallahu a'la wa a'lamu, Allah shi ya bar wa kansa sani. A yau muka zo ƙarshen karatun littafin Kitabut Tauhid wanda muka yi shi cikin mako 56, cikin darasi ɗai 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 guda 56. Mun fara waɗansu a Masjidul Qur'an wanda yake unguwar Ɗorayi Babba, layin Ado Bayero. Mun kuma ida a masallacin Masjidil Qur'an shi kuma wanda yake unguwar Bacirawa a ƙaramar hukumar Fagge, wancan kuma a ƙaramar hukumar Gwale. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya sa duk abin da muka yi na daidai cikin wannan karatu Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi na kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ka tsare imanin mu, ka tsare aqidar mu. Allah madaukakin sarki ka gafarta wa malaman mu waɗanda suka karantar da mu wannan ilimi. Allah madaukakin sarki ka sa ya zamo sadaka jariya a gare su. Allah ka sa ya zamo mana sanadin tsira tsakanin mu da su baki ɗaya. Karatu ba zai tsaya ba, insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora da karatun littafin Al-Aqidatu Dahawiyya ta Abu Ja'far Tahawi. Da haka duk wanda yake da dama sati mai zuwa sai ya zo da sabon littafi, karatu zai ɗora bi iznillahi ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.